Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na 24. Babban abin da ya ɗaure min kai shine mun kasa gano takamaiman dalilin da ya tada wannan al'amarin. Amma abin da muka lura da shi shine tun daga fitar ƙawarta ne abin ya faru. Ta sake mayar da kaifafan idanuwanta akan Tijjani. Tana neman amsar da ta san yana ɓoyewa. Ko menene ya jawo wannan hali, tabbas akwai wani abu da ya taɓa zuciyarta ƙwarai. Ba tashin banza bane Tijjani. Akwai babban dalili. Tijjani ne ya ƙara sunkuyar da kansa ƙasa. Nadama na ci gaba da mamayarsa tamkar wutar daji. A wannan lokacin ya fi kowa sanin inda matsalar take. Ya san maganar aurensa ce ta tarwatsa duniyar Samira. Ta buɗe raunin da ya daɗe yana ɓoyewa yana tunanin zai wuce lafiya. Nan ya ɗaga kansa a hankali yayin da idanuwansa suka rine cike da nadama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta a ransa. Yana mai jin nauyin zunubin da ya tafka wa Samira. Ya tabbatar yanzu cewa wannan matsala ba za ta warware da maganar baki ba. Kuma ya sani sarai daga wannan rana sirrin da ke tsakaninsu da Samira da ya riga ya fashe. Nan ya dubi mama ya jawo nan nauyin numfashi. Sannan ya fito da shi da ƙarfi ba tare da ya shirya ba. Gaskiya ne mama. Ya soma magana muryarsa tana rawa. A ganina wannan ba aljanu bane ba. Kishi ne kawai mama. Kishi ne ya yi mata yawa, ya kuma yi mata zafi fiye da kima. Mama ce ta ɗago da sauri ta kalle shi. Tana nazarin fuskarsa da maganar da ya faɗa. Mama ce ta ɗago da sauri ta kalle shi. Nazari take yi akan fuskarsa da kuma maganar da ya faɗa. Take zuciyarta ta doka da ƙarfi. Nan ta zaro ido cikin rashin fahimta. Tijjani ne ya sunkuyar da kansa ya kuma haɗe hannuwansa guda biyu ya matse su a guri ɗaya. Ni ne na jawo wannan. Ya furta cikin murya mai cike da nadama da kuma ɗacin zuciya. Ina shirin ƙara aure ne mama. Mama ce ta ɗora hannu biyu a ƙirjinta tana jin kamar an soke ta da wuƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta yayin da muryarta take fita cike da tashin hankali. Tijjani ne ya ci gaba da bayani yayin da kansa yake a ƙasa. Na ɓoye mata maganar ne ba don na ci amanar ta ba mama. Sai dai tsoron tashin hankali da kuma irin matsalolin da za mu fuskanta da ni da ita. Kuma na ɓoye ne ba wai ba zan gaya mata ba. Kawai dai ina so sai abin ya kusa, sai na faɗa mata da kaina a cikin lallashi da kuma kwantar da hankali. Ban yi tunanin za ta ji a wata hanya daban ba. Ya sake ɗaga kai ya kalli mama. Idanuwansa tab cike da nadama. Sai dai ashe babban kuskure na tafka mama. Wannan ɓoyewar da na yi, ita ce tafi komai cutar da ita. Yanzu gashi ta ji maganar a wajen da bai dace ba, kuma ta ji maganar ba tare da wani shiri ba. Ƙila ma a yadda za ta ji maganar ba a haka take ba. Mama ce ta yi shiru na tsawon lokaci tana jinjina kai, yayin da takaici da tausayi ke rige-rige a ranta. Ka ga fa Tijjani. Ta ce cikin murya mai nauyin gaske. Ba kishi ne kawai yake kashe mace ba. Abin da ya fi wa kowace mace ciwo shine mijinta ya ɓoye mata gaskiya. Kuma gaskiyar da za ta ji labarin sirrin mijinta a bakin wasu. Wannan shine babban raunin da baya warkewa a zuciyar 'ya mace. Tijjani ne ya limshe idanunsa yana jin kamar ana hura wuta a ƙirjinsa. Ya fahimci cewa abin da ya aikata ya wuce tunaninsa. Ba aure ne matsalar ba. Yadda ya gudanar da maganar ne ya zama sanadin rugujewar farin cikin Samira. Mama ce ta kalli Tijjani yayin da idanuwanta suke nuna rashin jin daɗinta. Ka ga sakamakon abin da ka shuka yanzu. Ta ce tana nuna Samira da hannuwanta. Bai kamata ka ɓoye wa mace irin wannan maganar ba. Ga dalilin nan a gabanka. Samira ta rikice, ta zauce, ko ma na ce ta rasa tunaninta waye sani. Ta sake nuna Samira, wadda take zaune har yanzu kamar mutum mutumi. Wannan ba ƙaramin abu bane Tijjani. Zuciyar mace ba dutse bace ba. Idan aka girgiza ta da irin wannan labari mai firgitarwa ba tare da shiri ba, to haka sakamakon yake fitowa. Ko ma ya fi haka. Tijjani ji yake yi kamar ƙasa ta buɗe ta haɗiye shi. Domin wannan karan ma ya san cewa ya ɓata wa mama rai, kuma ya gani a cikin idanuwanta. Kamar yadda ya gani ranar da ya koro Samira a police station. Kalaman maman ne suke shigarsa kamar kibiyar wuta. Mama, na yi kuskure, ya furta cikin raunin zuciya. Na yarda, laifina ne gaba ɗaya. Ina neman afuwarku. Amma wallahi ban yi niyyar na cutar da ita ba. Sai dai na gane yanzu cewar ɓoyewar da na yi ita ce ta jefa ta a cikin wannan halin. Ya ja numfashi.
Na karɓi laifina, kuma zan yi duk abin da zan yi domin in gyara. Mama ce ta sauke ajiyar zuciya ta kalli Tijjani cikin sanyin jiki. Allah ya kyauta. Duk wannan tattaunawa da ake yi a tsakanin Mama da kuma Tijjani, Samira fa tana zaune a gefensu, tana jin komai, amma tamkar bata gurin. Fuskarta a daskare, babu alamun motsi, babu hawaye, babu ma alamar tana fahimtar abin da ake faɗa. Sai dai idanuwanta gaba ɗaya yana kansu. Mama da Tijjani suka yi shiru, kowannensu tunani yake yi akan yadda za su ɓullo wa Samira. Idan da ihu take yi ko kuma fasa kaya, da sun san yadda za su yi da ita. Amma wannan daskarewar tana nuna cewa raunin ya ratsa ta ne har cikin ranta. Mama ce ta taɓa ta a hankali, sannan ta kira sunanta cikin taushin murya. Samira, Samira, magana nake yi miki. Ganin cewar Samira bata amsa ba yasa ta juyo cike da firgici ta kalli Tijjani. Tijjani, ko dai da gaske ne ta samu matsala ne, ko tunaninta ya rikice gaba ɗaya? Tijjani ne ya matso kusa da ita, yayin da zuciyarsa take barazanar fashewa. Miƙa hannuwansa ya kamar zai taɓa ta, amma kuma tsoron ganin yadda ta daskare ne yasa ya janye hannunsa da sauri. Samira, ya kira sunanta da murya mai cike da rauni. Kina ji na? Don Allah ki ce wani abu. Ko kuka ne ki, amma don Allah ki motsa. Shiru ne kawai ya sake bashi amsa. Mama ce ta shafa kanta a hankali, yayin da hawaye yake bin fuskarta. Ya Allah, ta furta, ka kiyaye min ‘yata daga sheɗanu, kada ka bar wani bawan ka ya cutar min da ita. Kafin Tijjani ya tafi sai da aka tsayar da magana akan cewa zai samo malami domin a zo a yi wa Samira ruƙiya, saboda a fitar mata da aljanun da suka shige ta. A daren mama ta faɗa wa Binta akan cewar ta je makarantar daren su ta faɗa wa Malam Hafiz. Shi kuma ya alƙawarin zuwa da safe domin ya duba ta. Washe gari da safe an tashi da wani irin sanyi mai shiga jiki. Babu hasken rana saboda hazo. Hakan ya sa mutane yawanci ana ɗaki a ƙudundune domin samun ɗumi a jikinsu. Samira kam tana takura a kusurwar ɗaki. Ta jingina kanta da jikin bango, sanyi-sanyin bangon ɗakin na dukan fatarta. Fatan ta ya ratsa har zuciyarta ko zai kashe mata wutar da take ji a cikinta. Idanuwanta suna kallon ƙasa, sai dai babu abin da suke gani. Damuwar da ke zuciyarta ta sa ta fita daga hayyacinta gaba ɗaya. Ta yi jigum kamar wadda aka yi wa mutuwa. A wannan hali ne Binta ta shigo ta ajiye mata abinci, sannan ta zauna a gefenta kusa da ƙafafunta. Ya Samira, kin tashi lafiya? Samira ta jinjina mata kai tare da yi mata wani irin busasshen murmushi. Lafiya ƙalau Binta, ya sanyi? Sosai Binta ta ji daɗin yadda ta ga kamar yayar tata ta ɗan rage damuwar da ta shiga. Nan ta ɗauki Ummi a kan gado ta fita tana cewa Samira idan ta gama cin abincin mama tana kiranta. Kafin Samira ta gama cin abincin Malam Hafiz ya yi sallama. Binta ce ta je ta shigo da shi falo. Malamin ya shigo cikin nutsuwa yana riƙe da Alƙur'ani a hannunsa. Bayan sun gama gaisawa da mama ta yi masa bayanin komai ya gyara zama yana ce mata, Ki fito da Samiran na ganta, sai na ga abin da za a yi mata. Mama ce ta shiga ɗaki ta ga Samira, nan ta kama hannunta mai sanyi kamar ƙanƙara. Tashi mu je Samira, malam ne ya zo. Ta furta cikin lallashi. Samira bata yi mata musu ba, nan ta miƙe ta bi ta tamkar raƙumi da akala. Zama ta yi a gaban malamin tana yin rau da idanuwanta kamar za su tara hawaye, saboda yadda ta ji zuciyarta ta karye. Kafin Malam Hafiz ya fara karatu sai da ya sa ita da mama suka ɗauro alwala suka dawo. Malamin ne ya fara da karatun Suratul Fatiha. Muryarsa ce ta soma fita a hankali tana ratsa shirin da ya zagaye gidan. Nan ya ɗora da Ayatul Kursiyu, sannan ya ɗora da wasu manyan ayoyi. Samira ta rintse idanuwanta sosai, jikinta gaba ɗaya ya riga da ya yi sanyi. Numfashinta ne ya fara fita sama-sama, yayin da suyar da zuciyarta take yi ta soma ƙaruwa. Takaici take ji yau akan Tijjani zai yi aure aka turke ta ana yi mata karatun korar aljanu. Malam ya daɗe yana tofe ta, sannan ya dakata ya ja dogon numfashi ya kalli mama. Alhamdulillahi, ya ce sannan ya shafa sajensa. Ban ga alamun shafar aljanu a jikin yarinyar nan ba. Jikinta bai yi nauyi ba, sannan idanuwanta ma ba su nuna hakan ba. Mama ce ta zaro idanuwa ta dafe hannunta a ƙirji. To malam, idan ba haka ba me kake gani ya same ta? Wannan wace irin matsala ce? Don Allah menene matsalarta? Yarinyar nan fa tun jiya ta koma kamar wata kurma, sai dai kawai ta dinga bin mutane da idanuwa.
Ta ƙi cewa komai, ba baki, ba kuma motsin kirki. Malam Hafiz ne ya yi murmushi, sannan ya kalli Samira wacce har yanzu kanta yake a ƙasa. Mama, abin da nake gani wannan damuwa ce a zuciyarta. Tunani ne ya mata yawa. Rayuwarta gaba ɗaya ta riga da ta yi mata nauyi. Ta fi buƙatar kulawa, nutsuwa da kuma sauƙaƙa mata abubuwan da ke damunta. Amma ba wai karatun ruƙiya take buƙata ba. Samira ce ta ɗan ɗaga kai ta kalli malam na tsawon sakan guda, sannan ta saukar da kanta a ƙasa. Kalaman malam sun sauka a zuciyarta kamar ruwan sama a busasshiyar iska. Ji take yi kamar kada ya bar bayanin da yake yi. Ƙila hakan zai sa su mama su fahimci damuwarta. Bayan tafiyar malam, shiru ya sake ratsa falon. Mama ta kasa cewa Samira komai, ballantana kuma ta samu rarrashin da take jin yanzu ta fi buƙatar sa daga gare su. Sa'adatu ce ta shigo ta same su a haka. Nan ta zauna tana gaida mama tare da tambayar jikin Samira. Mama ce ta faɗa mata halin da ake ciki da kuma abin da Malam Hafiz ya faɗa. Mama, ni dai shawara ta ita ce, a ɗauki yaya Samira a kai ta asibiti kawai. Wataƙila ciwon zuciya ne ko kuma na damuwa, wanda likitoci ne kaɗai za su iya magancewa. Tunda malam ya riga ya yi mana sharar fage akan abin da yake damunta. Mama ce ta yi shiru tana nazarin maganar, sannan ta kalli Samira. Samira, me kike gani? Kina so mu je asibiti? A kai ki asibiti a duba ki? Samira ce ta ɗaga kai kaɗan, sannan muryarta ta fito a dasashe, can cikin ƙasan maƙoshinta. Mu je mama, na gaji da jin kaina a haka. Ina so in huta. Jin ta amince, nan take suka shirya aka bar Binta a gida ita da Ummi. Akan hanyar su ta zuwa asibiti, Samira ta jingina da jikin a daidaita sahu. Kallon mutane da motoci take yi wa'anda suke wucewa, amma zuciyarta na can wata duniya daban. Sa'adatu kuwa na gefenta tana shafa mata bayanta tana yi mata maganganu cike da ƙarfin gwiwa. Sun isa wani babban asibitin kuɗi da Sa'adatu ta ce ta ji ana cewa akwai babban likitan ƙwaƙwalwa a cikinsa. Bayan sun gama buɗe fayil aka nuna musu wajen da za su zauna kafin a kira su. Basu wani jima da zama ba aka kira su suka shiga wajen likita. Likitan ne ya dubi Samira sannan ya fara jero mata tambayoyi cike da natsuwa. Samira, yaushe rabanki da bacci mai daɗi? Me kike ji idan kin keɓe ke kaɗai? Likitan ya tambaya yana gyara gilashin idanuwansa. Samira ce ta kalli likitan. A karon farko ta ji tana son yin doguwar magana da wani. Ina jin zuciyata tana yin nauyi kamar an ɗora mata kaya. Kamar ba ni da ƙarfin yin komai. Idan na kwanta tunani baya bari na na huta. Ta amsa cikin wani irin rauni. Bayan likitan ya gama yi mata tambayoyi sannan ya duba ta ya ajiye biransa ya kalli mama. Ku kwantar da hankalinku. Ya faɗa cikin muryar da za ta kwantar musu da hankalin. Ba ciwon daji ba ne ba, kuma ba wata babbar matsala ta zahiri ba ce ba. Jikinta ne fara gajiya da nauyin tunanin da yake cikin ƙwaƙwalwarta. Idan ba a ba zuciya hutu ba, gangar jiki ce take biya. Yanzu zan ba ta magunguna insha Allahu. Kuma magungunan idan ta bi su a bisa ƙa'ida za su taimaka mata yadda ya dace. Sa'adatu ce ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Alhamdulillahi, mun gode likita. A lokacin da suka dawo gida wani irin sanyi ne ya ratsa ran Samira. Sanin cewa ba hauka take yi ba, kuma ba aljanu ba ne ke damunta. Hakan ya bata ƙwarin gwiwar fuskantar rayuwarta. Nan ta sha magungunan sannan ta kwanta. A karon farko bayan awanni ta rintse idanuwanta ba tare da fargabar ta buɗe su ta ganta a cikin mafarki take ko kuma ido biyu ba. A hankali kwanaki suka ci gaba da shuɗewa. Samira ta fara dawowa cikin hayyacinta. Murmushinta wanda ya daɗe bai fito ba ya fara bayyana kamar fitowar rana bayan hadari. Sai dai akwai wata katanga da ta gina a kusa da ita. A duk lokacin da aka taɓo zancen ƙarin auren Tijjani, nan take zaka ga fuskarta ta sauya, annurinta kuma zai ɗauke gaba ɗaya. Don Allah ba na so. Ta sanar da Sa'adatu a lokacin da ta yi yunƙurin yi mata maganar wata rana. Zuciyata yanzu take koyon numfashi. Kada ki shaƙe ta da wannan maganar yanzu don Allah. Kullum Tijjani sai ya zo da safe, haka ma da yamma zai biyo kafin ya tafi gida. Amma ko da wasa ta ƙi yarda ya yi mata maganar auren nasa. Da gaske ba ta son jin komai daga bakinsa. Saboda karatowar lokacin biki, haka kuma an gama gyaran gidansu. Tijjani ne ya faɗa mata cewar ta shirya kayansu domin nan da kwana 2 za su koma. Ko da ta faɗa wa mama ta ce mata to, amma ba za ta koma da Ummi ba, domin ya kamata a yaye ta tunda cikin jikinta ya fara girma. Ita.
Ma Ummun kuma ta yi ƙwari, domin tun zuwansu ake koya mata shan kunu da kuma bata abinci. Ranar da ta kama za ta koma, da ya je da safe sai ya ba su mukulli saboda ta ce tana buƙatar ta je ta gyara wasu abubuwa. Ita da Sa'adatu da Binta ne suka tafi za su taya ta gyare-gyaren da ta ga za ta iya yi. Tun daga wajen gidan ta jinjina wa dukiyar da aka narka wajen gyaran sa. Da suka shiga gidan kuma ta ga tsarin da aka yi, sai da zuciyarta ta yi wani irin tsalle. Ɓangare guda biyu aka yi, wanda hakan ya ƙara tabbatar mata da cewa lallai fa ta shirya, domin gida zai tashi daga nata ya koma nasu su su biyu. Ɓangaren da yake nata na asali a yanzu ma shine nata. Nan ta sa mukulli ta buɗe ƙaton falo wanda yake ɗauke da ɗakuna guda biyu. Saɓanin baya da ɗaki guda ɗaya ne a ciki, sai kuma kicin da ban ɗaki. Fentin bangon launin ruwan madara ne, wato cream, wanda hakan ya bashi wani irin sulɓi. A hankali Samira ta taka falon, sannan ta bi tattausan kafet ɗin da ke shimfiɗa a ɗakin da kallo. Nan ta taɓa labulayen da aka kafa a ɗakin, ta ji sulɓin yadin a tafin hannunta. "Gidan ya yi kyau," ta faɗa a hankali. Sa'adatu ce ta kalle ta cike da alfahari. "Kuma gidan ya dace da ke, yayi Samira, ya kuma dace da sabon babin da kike shirin buɗewa. Don Allah ki yi haƙuri, ki fuskanci rayuwar da take gabanki. Komai da kike gani rubutacce ne, kuma ƙaddara ce daga Allah. Dama Allah ya rubuta Tijjani zai ƙara aure bayan ki. Ki yi haƙuri, ki sa dangana a ranki. Ita ma za ta zo ta zama kamar ke. Haka kuma idan har mai ƙarin auren ne, ita ma zai iya ƙaro mata, ba wai ke ke kaɗai ba. Don Allah ya Samira, ki sa wa zuciyarki haƙuri." A haka Samira ta ci gaba da kallon Sa'adatu da dukkan zuciyarta, sai dai ta kasa fahimtar abin da take son sanar da ita. Ita dai ta san cewar har zuwa yanzu ba komai take ganewa ba. Sun sha aiki ba ɗan kaɗan ba har zuwa wajen la'asar, daga nan ne suka mai da komai a yadda suka gan shi. A hankali mutanen da Samira take hulɗa da su suka dinga shigowa su ne mata sannu da zuwa, tare da yi mata murna akan yadda aka gyara mata gidan. Da yawa daga cikinsu suna ƙoƙarin kawo mata gulma akan cewar an yi mata ɓangare guda biyu. Uwar adashi har sai da ta kasa haƙuri ta tambaye ta akan cewar ko dai amarya za a yi mata. Sai dai bata bawa maganar ta muhimmanci ba. Dariya kawai ta sannan ta share maganar tamkar bata ji su ba. Bayan tafiyar su Sa'adatu ne maman Hasiya ta shigo wajenta a kiɗime. Yanayin yadda ta shigo mata ne yasa ta tabbatar da cewa abin da ta zo gaya mata ba mai daɗi ba ne ba. Take kuwa ta sanar da ita cewar wai da gaske ne auren Tijjani saura sati 2, domin ga shariya ba wa mijinta aibi. Wannan kalma ta sauka a zuciyar Samira kamar saukar aradu, amma fuskar ta bata nuna komai ba. Da ta rasa me za ta ce mata ne, sai kawai ta ce mata ita ma bata sani ba. Ƙila zai iya kasancewa hakan ne. Haka maman Hasiya ta fita jikinta a saɓule, domin abin da ta so ji ba shi ta samu ba. Bayan tafiyar ta ne ta miƙe a hankali ta shiga ɗakin da suka gama gyarawa. Zama ta a gefen gadonta ta rufe idanuwanta tana sauraron bugun zuciyarta. Tana jan numfashinta wanda take ji yana yi mata nauyi. Ta sani ba za ta iya hana abin da ya kafe a kai ba, amma ta rantse da Allah cewar ba za ta sake barin zuciyarta ta fuskanci wulaƙanci daga gare shi ba. A ɓangaren Tijjani, gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi. Ya yi wa Samira duk wasu kaya na faɗar kishiya. Ya yi mata kalaman da yake jin za su iya zama lallashi ko kuma masu taushi a gare ta. Domin har misalai ya dinga bata da matan da aka yi wa kishiya kuma suka jure. Sai dai har yanzu bai ga wani alamu da yake nuna masa cewar ya gamsu Samira tana cikin hayyacinta ba. Wata rana ya zauna a gefenta ya dube ta cikin nutsuwa ya ce mata, "Samira, ki sani rayuwa ce take tafiya haka. Mata da yawa sun yi zaman kishi kuma sun samu zaman lafiya a tsakaninsu." Samira ta ɗaga kai a hankali ta kalle shi da wasu irin idanuwanta waɗanda suka rasa hasken soyayyar da take yi masa a da. "Naji," ta faɗa cikin wata murya mai sanyi kamar iskar hunturu. Daga nan ne kuma ta dakata. Bai ji abin da yake son ji daga gare ta ba. Yana so a ce Samira ta yi ko da kuka ne, ko kuma ta yi zage-zage, ko kuma ta yi maganganun da za su ɓata masa rai. Ya san cewa hakan zai sassauta mata abin da take ji a zuciyarta. Akwai ranar da Tijjani ya kasa jurewa ya tare ta a falo. "Samira, idan kishi kike ji ki faɗa min mana, ki nuna min fushinki. Zan fi jin daɗi fiye da wannan shirin naki. Shirinki yana matuƙar cutar da ni." Sai dai ga mamakinsa sai Samira ta gyara zaman mayafinta ta kalle shi cike da nutsuwa. "Ba ni da abin faɗa. Ba ni da abin da zan ce maka, baban Ummi."
A cikin ranta kuma tana jin kalma guda ɗaya ce a yanzu za ta yi mata daɗi idan ta fito daga bakinsa. Ya buɗe baki ya ce mata, "Samira, na fasa." Amma kuma tunda ya kasa faɗar hakan, sai ta yanke shawarar rufe duk wata ƙofar da za ta tattauna a tsakaninta da shi.
So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.